Masu kallon tashar Muhasa a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannan ku da jimirin kasancewa da mu. Sunana Muhammad Awal Suleiman a cikin wani sabon shirin na musamman. A tare da ni yau akwai ƙwararre akan harkar abin da ya shafi fasahar zamani da kwamfuta da intanet, wato injiniya Mustapha Habu Ringim. Injiniya Mustapha Habu Ringim ƙwararre ne akan abin da ya shafi intanet, kwamfuta, fasahar zamani ko kuma a ce ƙirƙirarriyar fasaha, wato AI kenan. Ka san har yanzu AI ɗin nan muna ta kai ruwa rana wurin fassara ta.
Ƙirƙirarriyar basira.
Eh, sai a to ƙirƙirarriyar basira ko?
Eh.
An daidaita akan wannan?
Eh, an daidaita, Mun karɓa.
Kun karɓa? To alhamdulillah. To injiniya, barka da shigowa tashar Muhasa TV. Injiniya, ana murna. Kullum ana samun ci gaba a ɓangaren abin da ya shafi wannan ƙirƙirarriyar basira. A waɗansu ƙasashen ana magana ta harkar noma wanda za ka ga yanzu da ƙirƙirar basira ake yi, a haɗa da sakago, wato robot kenan. Ana robotics a abubuwa. Ko a nan Najeriya waɗansu yankuna, musamman yankunan kudu, kudancin ƙasar nan, sun fara amfani da su wurin rage ma'aikata da kuma ƙarfafa ayyukansu. To amma mu kuma a nan arewa sai na ga ana nema a koma kawai ka ga ya ɗauko hoton wannan da wannan su faɗa.
Akasin haka tana faruwa. Ya haɗa suna
Eh, ka ga mutane masu daraja an ɗauko su ana suna ta dukan juna, wanda a zahiri ba haka abin ya faru ba. Jina mu dubi wannan ci gaba da aka samu ta ɓangaren karatu, musamman na waɗanda suke a azuzuwa na ƙarshen gama sakandare da kuma wanda suke digiri na farko. Da dama za ka ga ana ba da jinga, wato irin assignment wanda za a bai wa mutum. A da lokacin da muka yi jami'a, za ka shiga library ka ɗan haɗa da wayarka, kai browsing, ka haɗo, ka san littattafai kamar guda 20 na course ɗin da kake karanta. Da amma sai ga kawai in ka aka bai wa yara assignment, sai kawai su tura wa AI, yana ba su ansa, sai su yi alignment. Akwai wanda shi ƙwararren aligner ne, kawai sai ya aligner ya miƙa wa malami, shikenan. Shi ya riga ya gama da wannan course ɗin. Yaya matsayinka na ƙwararre, wannan nasara ce kuma akasin nasara ce mu a gare mu. Ya za a yi balancing in ne maka ta 'yan zamani?
Na'am. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wato Malam Muhammadu, ka kawo wani abu wanda yanzu ya kamata lokaci yayi da ya kamata a fara ɗaukan mataki a kai.
Na'am.
Daga kuma kowanne lungu da saƙo. Ya kamata a ce malamai su ji wannan su ɗau mataki a kai, iyaye su ji wannan su ɗau mataki a kai, ‘yan uwa, yayu da ‘yan unguwa su san cewa lallai lallai lokaci yayi, har da malamai na jami'a, cewa lokaci yayi da ya kamata a yi wani tsari wanda matasanmu zai amfane su. Ci gaban nan da muke yi kar ya ci gaba da zama mana ci gaba mai haƙar rijiya. Saboda in aka ci gaba a haka fa, ba mu san inda muka dosa ba kenan. Saboda kowanne zamani, kowanne generation, akwai abin da muke cewa general purpose technology. Shine wata fasaha ko wata basira wacce ta shiga kusan kowanne fanni na sana'a na wannan zamanin. To general purpose technology na wannan generation din shine digital technology. Cewa ko me kake yi, ko wace sana'a kake yi, ko a wace sector kake, ko a wani ɓangare kake, in baka san yadda zaka amfane ta ta bunƙasa sana'arka, to ta bunƙasa harkar shugabanci, ko ta bunƙasa harkar ilimi, ko ta bunƙasa harkar lafiya ba, to in baka amfani ta bunƙasa wannan abubuwan ba, to rashin iya amfani da ita kuma zai sa baya za ka riƙa ci.
Maimakon ka ci gaba.
Maimakon ka ci gaba, kamar takobi ne mai kaifi biyu. Cewa akwai kaifin alkhairi, akwai kaifin sharri. Kuma dole sai ka yi amfani da ɗaya kaifi ɗaya. In ba ka yi amfani da kaifin alkhairin, to na sharrin dole ka yi amfani da shi. In ba ka yi amfani da na sharrin, to na amfanin dole ka yi amfani da shi. To ya kamata a ce wannan ilimi da muke yi, abin da ya sa abin da ka fara kawowa yake faruwa, cewa matasanmu suna yawan hawa social media, suna yawan hawa internet, su hau YouTube, amma suna samar da kuɗin shiga a yawan wayar da suke hawa, yawan kallon wayarsu da suke yi. Suna samar da kuɗin shiga wa kansu per hour ko per day, duk rana ko duk awa ko duk sati. Sai ga akasin haka ne yake faruwa.
Yanzu ka so ka ce misali, wai a lissafa yau na riƙe wayata na awa 4 akan waya.
Yau awa ta 4 ina Eh, nawa na samu?
Saboda haka A awa 4n nan na samu wani abu.
Eh.
Na'am.
Nawa na samu? Matasan ba su ma san wannan karatun ba. Wani ma in ka ce masa ai bai kamata kana kawa kan wayarka ba ka samun kuɗin shiga ba, zai ce to ta ya ake samu? Saboda me? Saboda daki da ka ilimin ya same shi. Shi ilimi, musamman digital skills ɗin nan na fasahar zamani, suna buƙatar a sa yaro a wani tsari, ko da online class ne ko kuma physical in person, wanda wani zai jagorance shi, ya nuna masa hagu da dama, ya nuna masa daidai da ba daidai ba.
Wanda zai jagorance shi. Na'am.
Kamar yadda Allah Subhanahu wa ta'ala ke cewa wa hadainahum najdain. Akwai hagu, akwai dama. Wannan hagu da dama ba su da wani tsakankani. Ko dai hagu kake ko dama kake.
Bai yiwuwa ka ce kai yau a tsakiya kake.
Ka bar ka ce Neutral ne, babu. Dole ko dai kana amfani da wannan fasahar ta zamani yadda za ta amfane ka, ko kuma baka amfani ta, tana cutar da kai. Don haka kuma waye zai koya ma? Malami a aji ko kuma mentor wanda zai jagorance ka a lokacin da kake aiwatar da sana'ar ko kuma koyon sana'ar. Kana buƙatar waye zai riƙa nuna maka cewa wannan abin da ka koya ga daidansa, daga in kai amfani da shi daidai za ka rabauta, in kai ba daidai ba za ka taɓe. To idan ba malamin da zai koyar da kai hard skill ɗin da kuma soft skill ɗin, ai ko matsalar da muka samu a yawancin vocational training centers ɗinmu da suka mutu, da technical school da suka mutu, da ai matsalar da aka samu shine sai aka koya koma iya koya sana'ar ko fasahar da kimiyyar ake kawai, ba a koya ethics.
Ƙa'idojin yin ta.
Ƙa'idojin yinta. Saboda bayan ka iya wata social media da management, ka koyi ya ake yi practically, ka iya wani hard skill din, to kuma akwai soft skills: ya ake mu'amala da mutane online, ya ake da mu'amala da mutane physically na kusa da kai, ya ake mu'amala da kastomomi. Kastomomin ma kala-kala ne, akwai wanda yanzu ya zo ya fara, akwai tsaffin kastomomi, ya ake mu'amala da su? In content development kake yi, sai an nuna maka ethics ɗin yin ƙa'idojin yin wannan, da alkhairin da yake ciki da sharrin da yake ciki da matsalolin da suke ciki da akasin haka. Sai zamanto za ka creating content ne wanda ba zai taɓa mutuncinka ba ko mutuncin addininka ko al'adarka ba.
ko mutuncin addinin
Duk aka nuna maka ga wa'anda, a buga ma misali, akwai tomaye, akwai wato examples, misalai na wa'anda ga su sun yi akasin haka, sharrin ga inda ya kai su. A nuna ma in ka shiga social media ka zagi wani ko kai developing content wanda yake ya wato ya saba da addininka da al'adarka, to ga abin da zai same ka. Misalin da nake buga matasa shine yanzu ko interview mutum ya zo, a inda suka san halin matasa Gen Z da Gen Alpha, Generation Z kenan, matasanmu ne yanzu da yara waɗanda suka san halayensu, to sun san sun fitar da halayensu gaba ɗaya online. Ba ka buƙatar ka tambayi mutum ko ka tambayi wani nashi me halinsa.
Ga ƙarin bayani na shi. Kawai in dai ka karɓi sunansa.
Eh, kaga wannan Eh, ka karɓi, ka nemi account ɗin shi, platform ɗin da yake, Facebook ne, ka nemi account ɗin shi ka buɗe, zaka gaba ɗaya halayen shi a ciki. Saboda akwai wani abu da in kana buɗe Facebook yanzu, za ga an rubuta "What is in your mind?"
In your Mind. Eh.
Ai subconsciously Ai ana tambayar, ba kai ake tambaya directly ba, zuciyarka ake tambaya.
Me a zuciyarka. Saboda da zuciyarka yake Interacting, eh, yake magana.
Da zuciyarka ake communicating. Ai AI ɗin kenan, suna amfani da wannan ƙirƙirar basiran ne su communicating da kai subconsciously, baka san ma kana communicating da wannan gadget ɗin ba.
Kamar yadda wani ke cewa, ka san wai stimuli, a stimulating ɗin wani abu kamar a ma cakulkuli.
Kamar cakulkuli, yawwa.
Dole zai
Kuma yan jarida kuna yi. In ana tattauna da ku, mutum bai san lokacin za ku tsikare shi ya faɗi wani abu ba, in yayi wasa ya faɗi wanda zai kwana ciki.
Ya ɗan tsikare ka.
To haka ake yi online a social media ɗin nan. Sun san akwai algorithm ɗin da yana kallon abubuwan da kake, ya san da me da me ka fi so, zai tabbujuro maka da su.
Ƙirƙirar basira.
To nan what is in your mind ɗin yana yaudarar matasanmu cewa duk abin da yake zuciyarsu, da na daidai da ba daidai ba, don da ya kamata su rufa wa kansu asiri, don da ya kamata su rufa wa kansu asiri, balle kuma wani ya kamata su rufa wani ma asiri, duk ba su sani ba.
Sai su fito da shi faɗa ma sai su yi online. Zage-zage.
Wadda kuma wannan yana nan ko ka je ka goge shi.
Yana nan, digital footprint ne. Idan ni yanzu matashi ya zo zan mai interview a Ingausa, abin da nake fara cewa, kamar yadda na sha ba da labarin wata matashiya da ta zo tana so mu ɗauke ta aiki. Ta bi ta can, ta bi ta ina ne, tana so mu ɗauke ta aiki. Na ce a kira wata, ni zan mata interview. Saboda ta tsaurara. Na ce Ta nuna ƙwarewarta, tana da ƙwarewa abin da ake.
Kuma kila ta nuna ƙwarewa. A abin ake buƙata.
In fact, lecturer ce ma a wata jami'a. Sai ta ce ai ta zo ta interview, ta ba da CV da sauransu. Ni ba na buƙatar CV matashi yanzu. Ai CV ki yana social media. Ta ce eh. Ta ce ai bata taɓa sa CV a social media ba. Na ce ni zan nemo shi, ki ban dama na shiga account ɗinki na yi scrolling duk inda nake so. In kin ban dama, in wannan ita ce ansar da in kin ansa ta daidai kin ci, zan ɗauke ki aiki.
Shikenan.
In baki ansa daidai ba kin faɗi, kin faɗi. Daga wannan question ɗin ba ta biyinta. Ta yi dam, ta ce ta ba da dama. Na ce buɗe. Ta buɗe platform ɗin nan, ta buɗo a Facebook ne. Ta buɗe account ɗinta. Na ce ban wayar. Ta bani, na fara scrolling, na fara scrolling, ina scrolling, sai na fara ganin abin da ba daidai ba.
Saboda haka kenan akwai questionable character, akwai abubuwan da ya kamata a ce an bincika.
Ai, ba ma ƙarama ba. Sai na ga ta zagi ɗaya daga cikin manya a Najeriya, wanda kuma shi ne ya fara kawo mana ɗauki a Ingausa. Na ce kin faɗi.
Zaginsa ta yi ko gaskiya ta faɗa mai?
A to, zagi ta gaskiya.
To, ka san akwai tsakanin Akwai
Eh, akwai faɗar gaskiya. Zagi ta abuse. Ta zage shi.
Wanda da za a kai ta kotu.
Da ba ma ko da ban san shi ba, ko bai taɓa tallafawa Ingausa ba, to ta faɗi. Ai shugaba ne. Aƙalla abin da za ta yi, ta faɗa mai gaskiya kamar yadda ka faɗa. Ba kai daidai ba, kaza kaza ba, amma zagi. Ka san mu a arewacin Najeriya ne yawanci zaka dinga ganin irin wannan. Zai wuya ka ga wani matashi a kudancin Najeriya ya hau social media ya zagi pastor ɗinsu.
A zai
Ko ya zagi pastor wani denomination ɗin ma ba nashi ba. Amma mu kuma is common, shine abu mai sauƙi da za ka ga ɗan wata ɗariƙar ko ɗan wata hanyar ta addini ya zagi ɗan ɗaya hanyar ko malamin ɗaya hanyar.
Ka san abin da ke jawo haka?
Wannan yanzu kana buɗewa za ka gani. Amma in ka je na kudancin Najeriya, ba za ka ga ɗalibin wata cocin ya zagi faston wata cocin ba.
To injiniya, mun ɗauko batu dangane da ɗabi'un mutane da yadda kuma ya kamata matasa su bi a hankali dangane da abubuwan da suke yi a kafafen sada zumunta. Akwai wanda ya taɓa ban labari, ya ce ya taɓa nema zai tafi Amurka. Da ya je, daga cikin abin da aka yi masa shine sai aka buƙaci ya saka ɗaya daga cikin handles ɗinsa. Aka sallame shi. Daga baya ya zo ba a bashi dama ba. Ya nemi bayani aka ƙi. To da yake yana da doguwar ƙafa. In na ce yana da doguwar ƙafa, na san masu kallo sun san me nake nufi. Sai ya je ya bi ta wata ƙafa, aka je aka binciko, sai aka samu ai akwai lokacin da ya taɓa goyon baya wata ƙasa da a ƙasar Amurka take da takaddama da ita. To kaga akwai abubuwan da matasa ke yi da yawa yanzu wanda idan baka sani ba sai ka kanka ka baro.
You have to be very careful. Kwarai kuwa.
Injiniya, za mu dawo mu dubi a takaicen da ya kamar yadda muka bijiro da waɗannan matsaloli, sai mu juyo kuma mu dubi alfanunsa da yadda za a yi, amma sai mun je hutun takaitaccen lokaci. Idan mun dawo sai mu ɗora. To madalla, masu kallon tashar Muhasa, barkanmu da dawowa a cikin shiri na musamman inda muke tattaunawa tare da injiniya Mustapha Habu Ringim. A tattaunawar mu ta intanet, kafafen sada zumunta da ƙirƙirar basira. Tattaunawar tamu ta zamo hatsin bara, ba mu ɗauki abu guda ɗaya mun ce akan shi za mu yi magana ba. Mai yiwuwa wannan ta zama buɗewa da ina sa ran mu sake zama, mu sake mu sake mu sake dangane da wannan.
Insha Allah. Insha Allah.
To injiniya, a dunkule, kamar yadda muka buɗe matsalolin da ke tattare da waɗansu abubuwa da matasa ke a kafafen sadarwa, waɗanne abubuwa ne kake ganin da za a gyara kuma za a amfana?
Na'am. Alhamdulillah. Wato nauyin yana kan wato musamman shugabanni, mahukunta.
Duk da ba iyakansu ba ne, amma nasu shi yafi yawa. Ya kamata a ce akwai sense of control, ana lura da me mutane suke yi online, kuma ana ɗaukan mataki.
Da me mutane ke yi? Injiniya, kwanakin baya can akwai lokacin da gwamnatin Najeriya ta rufe Twitter, ko da ke wannan a yanzu X ko? Wannan abin ya faru ne sanadiyar takaddama ko wani abu da aka yi na an taɓa shugaban ƙasa.
An taɓa shugabanci ko an taɓa shugaba. To ai ba iya shugaban ƙasa ba.
Amma 'yan ƙasa suka fito suka yi ta Allah wadai dan gwamnatin Najeriya ta ɗauki mataki akan wannan.
A'a, wasu dai 'yan ƙasar.
Ko a ce to 'yan wasu, kar a yi jam'i.
Yawwa, dan Eh, wasu dai 'yan ƙasar. To ai wannan matakin da aka ɗauka akan wanda ya taɓa hurumin shugaban ƙasar Najeriya, ya kamata wanda ya taɓa hurumin mai unguwarsu ma a ɗau mataki akan shi. Ba sai iya shugaban ƙasa ko minista ba. Ya kamata a matasa su ji a jikinsu cewa ko mai unguwa ko limamin unguwarku ko na wata unguwar, kamar yadda na ba da misali, ana zagin har malaman addini ma da malaman bokon ma duk a online, kuma mutum ya kwana lafiya. To ya kamata a ce yadda aka ɗau wancan matakin akan mai kamfanin Twitter, X kenan yanzu ko, na duk duniya, to ya kamata a ce wanda yaro ne a unguwa ya taɓa muhibba ko hurumin wani mai girma a unguwar, sai 'yan unguwar su ga an ɗau mataki a kan shi. To wannan yana kan mahukuntanmu da kuma jami'an tsaro ma.
Wato kana so kamar a fakaice ka ce ai wata doka da za ta riƙa lura da kafafen sada zumunta. Ka san akwai matasan da suke ganin cewa in aka yi wannan dokar ba za su sake sakata su wataya ba.
Eh, ai dama shi sakatar matashi ya wataya ba gaba ɗaya ake sakinta a jeji ba, a daji ba. Sai da control. Sai ana jujjuya shi, so ana buƙatar ne a tarbiyyantar da matashi. Ba ma matashi ba, tun yana yaro ma ya samu wannan tarbiyyar. Duk abubuwan da muke amfani da su, gadgets da muke amfani da su a gida, har TV, musamman smart TVs ɗin nan, akwai parental control. Amma al'ummar mu saboda ba dokoki, ba tsari, ba waɗanda suke ilmantar da mutane akan wannan, masu ilmantarwa akan social media ma za ka ga ba su da followers. Wanda in ka saurara za ka amfana da irin wannan iliman.
Eh, ba su da gaskiya ne.
Ba su da followers saboda me? Saboda su kansu iyayen ba su ja hankalin yaran su ringa kallon wa'annan ba, kuma masu ma developing content ɗin kamar na fim, fina-finai ko ɗan short, ƙananan fina-finai da ake na jan hankali, yawanci sai dai kawai na abin dariya. Shi ne za ka ga ana bibiyar mutane. Amma aka ce wannan wani ilimi ne, misali parental control, yadda iyaye za su riga kula da yanayin ya 'ya'yan suke amfani da wayar hannu da ma TV ɗin da ma koma me wanda yake amfani da internet, za ka ga ba shi da mabiya. Saboda ba a reni yaran a haka ba, ba a reni matasan a haka ba, sun zo sun zama iyaye ma still har yanzu kuma su ma suna ƙarfafa gwiwar cewa 'ya'yansu ci gaba da shiga shara ba shanu, suna shiga abubuwan da ba su amfana.
Wato kace sun zama iyaye.
Sun zama iyaye.
Da kace sun zama iyaye, dama abin da nake so mu kawo kenan da kake ta magana akan matasa ko yara.
Na'am.
Sai in ce maka ai akwai waɗanda sun haura shekara 30 da ko sun doshi 40, amma saboda suna ganin kamar sun zamo content creators ko sun zama influencers, wato masu waɗanda suke iya juya tunanin mutane, sai suke ganin ai wannan abin da suke shine zai ba su mabiya. A kwanakin baya ai akwai abubuwa da aka riƙa yi, waɗansu sai su fito su nuna tsiraicin su, musamman 'yan mata, saboda daga nan za a yi ta bibiya ana wance wace ce, sai ka ga.
To ai Haka. Haka. To ai rashin wannan control ɗin ne. Da sun ga ana sa ido kuma ana ɗaukan mataki, to za su gane cewa ba kowanne shirme da baɗala za su iya yi su sha ba. Amma mafi yawancin yaranmu da matasanmu suna da cyber addiction. Kuma wannan cyber addiction ɗin kamar abin da muke Bahaushe yake cewa sabo turken wawa.
Wato wani irin mugun sabo.
Sun yi mugun sabo akan hawa kan waya. Kamata a ce duk wanda yake da wannan mugun sabon, kamata a ce to hanyar cin abincin shi akan wannan wayar yake. To amma sai su ya zamanto sun yi mugun sabo da hawa waya, kuma ba amfana suke da wannan hawa wayan ba. In fact, su suke ɓatan kuɗi ma su sayi data su sa. Sannan kuma su ɓadda kuɗin su a yi amfani da wannan. Su yanzu su ne commodities ɗin da ake sayarwa wasu. Yawan hawan da kake yi shi ake sayarwa a samu riba a wani kamfani, kai kuma ka faɗi.
Ba tare da ka amfana ba ne.
Ba tare da ka amfana ba. Kuma sai zamanto waɗanda aka fi patronizing, ana yawan kallon masu baɗalan nan, to sai kuma suke amfani da wannan damar cewa waɗanda suke hawa fa ba su san abin da suke ba, ba su san cewa sayar da mutuncinsu suke da lokacinsu da komai nasu online ba. Mu ma ba mu amfani da su mu yi abu na sharri ko na shaiɗanci wanda za mu ja hankalinsu mu samu followers, ya zamanto mun samu kuɗin shiga. To sai zamanto rashin ilimi shine dai abu na farko.
wanda shi ke janyo wannan illa ɗin.
Wato ba wai bayan an yi doka, sai kuma a ilmantar da mutane.
Sai a ilmantar da mutane. Bayan an yi doka, a ilmantar da mutane, zamanto wanda za a ɗauki hukunci a kansa yana da ilimin meye daidai da meye da ba daidai ba, meye kuskuren, meye laifin, sai a kama shi da wannan laifin, a ɗau mataki a kan shi. Duk da ma masu doka suna cewa yawanci rashin sanin doka ba uzuri ba ne. To amma dai aƙalla a samar da hanyar da mutane za su san ilimin ya ake amfani da digital technology ɗin nan, fasahar zamani, yadda ya dace, sannan kuma a samar da su riƙa tarbiyyantar da su, sannan kuma a samar da yadda za su iya amfani, hanyoyin koyar da su, gurare, gine-gine da a sa internet service, a sa kwamfutoci da wayoyin ma a guraren da za a riƙa yawan koyar da matasa, ana ba su jari, ana ba su waɗanda za su gogar da su, su mentoring ɗinsu, su zamanto su ma suna bayar da aikin yi ga wasu. Maimakon ma a ce akwai matasa da yawa da suke zuwa mana a Ingausa, za ka ga ya yi computer software engineering, amma bai iya wata sana'a a cikin wannan software engineering ko computer science ba. Sai yanzu ne ya zo yake buƙatar a koya masa sana'a. Sai kai ta mamaki.
Anguwa ana ce masa injiniya.
Unguwa ana ce masa injiniya, shi kuma ko wato wayar ma bai iya ta sosai ba. Ya fi iyawa dai, abin da ya fi iyawa shine shiga social media, ya daɗe yana kai, ya awa 8. Maybe in kallo ne, ya kalli bal a ciki, ya kalli fim a ciki, ya kalli baɗalarsa a ciki, amma bai san abin da yake hannunsa duniya ce gaba ɗaya a tafin hannunsa ba. Bai san ya zai amfani da abin da, kamar yadda masana suke cewa, an sa basira da hikima da ta fita na'urar da ta tura kumbo Apollo na farko da aka tura duniyar wata, wayar da muke riƙe a hannu, na'urar da ta tura kumbo Apollo duniyar wata, to wannan wayoyin hannun namu ta fi shi basira, ƙirƙirar basirar da ake faɗa, da hikima da fasaha da zalaƙa da aka amfani da ita wajen ƙera wayannan. Ga su a hannun yaranmu, ga su a hannun manyanmu, ga su a hannun matasanmu, amma kuma dilmiyewa suke yi a ciki saboda ba a tsaya an tsara musu hanyar da za su koyi ya ya kamata su yi ba, kuma ba a sa matakan kula da su da kuma ɗaukan mataki akan waɗanda suke.
Ka san akwai abin da nake cewa, sai in ce ya kamata a karɓe wayoyin hannun 'yan matan da ke karkara. Wallahi in ka ga abin da suke sakawa su ma.
Haka.
Tunda sun ga abin da na birnin ke yi, su ma shikenan yanzu sun ƙwace.
Ƙwarai da gaske.
To Allah ya kyauta. Injiniya, a wani abu mai kama da ɗauraya.
Na'am.
Wace shawara za ka bai wa iyaye da su kansu matasan a ƙarshe?
Na'am. Alhamdulillah, wato babbar shawarar dai bata wuce abin da muka tattauna yanzu ba, cewa ya kamata a ce duk wani matashi ya tabbatar gadgets ɗin nan, kayan nan da muke amfani da su a hannunmu, duniya ce gaba ɗaya a hannunsa. Duk abin da ya yi duniya tana gani, kuma wata hanya ce da zai iya samun arzikinsa na duniya da arzikin lahira a cikin wannan wayar da ta tattara masa duniya a hannun shi. Ya kamata a ce in ma bai iya ba, ya koyi ya ake amfani da ita, ya je gurin masana. Ba a gurin kowa ake koyon ilimi ba, saboda sanin ilimin daban, iya koyar da shi daban, san koyar da ilimin ma daban. To ya kamata a ce ya sami wani guri da za a koyar da shi ilimin ya ake amfani da ita, ya zamanto yana amfani da ita ne ala basiratin, ba duhu na dukan duhu ba. Kai baka san me ka shiga yi ba, shi wanda yake ciki shi ma bai san cewa yana karkatar da kai yadda zaka cutar da kanka, wata ran ka zo shi kanshi ma ka cutar da shi ba.
To Allah kyauta. To masu kallo, abin da ya sawaka kenan a tattaunawa ta tare da Injiniya Mustapha Habu Ringim, ƙwararre kuma masani dangane da abin da ya shafi intanet da waɗannan basiru, ko in ce basira ta zamani da gadget gadgets, wato na'ura da muke yawo da su, wasu aljihunmu, waɗansu ma a kunne ake makala su.
Haka.
Injiniya, a zama na gaban Allah ya yarda za mu buƙaci mu tattauna dangane da hanyar da ya kamata a bi mai sauƙi domin a mori amfani da irin waɗannan gadget. Da fata idan mun buƙaci samun ka domin wannan, za mu same ka mu tattauna.
Insha Allah.
To masu kallo, mu ci gaba da kasancewa da tashar Muhasa domin kallo da sauraron shirye-shirye masu ilmantarwa, nishaɗantarwa da kuma ƙayatarwa. A wurin ɗaukacin waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni Muhammad Awal Suleiman na jagoranci shirin nake cewa mu lafiya.